Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce yana nan akan bakarsa, ba zai canja ba. Gwamnatin ƙasar Rasha ta yi duba da al'amuran da ke faruwa a ƙasar Najeriya. Gwamnatin ƙasar Faransa ita ma ta yi duba da al'amuran da ke faruwa. Gwamnatin ƙasar Koriya ita ma ta yi duba ga al'amuran talakawan Najeriya. Ga kanun labaran baki ɗaya. A wayewar garin jiya da safe, 7 na safiya 4 ga watan Agusta, Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, ya fito ga yana cewa shi kam talakawan Najeriya su haɗa kawunansu kuma kowa ya koma gida ya samu guri ya zauna domin ƙasa ta zauna lafiya. Amma shi kam yana nan akan bakarsa domin ba zai iya janye komai ba akan abin da ya faɗa, yana nan akan gwiwarsa. To, gwamnatin ƙasar Rasha ta yi duba ga dukkanin al'amuran da ke faruwa a ƙasar Najeriya. Domin gwamnatin ƙasar Rasha ta yi duba ga al'amuran da ke faruwa a ƙasar Najeriya kamar haka. Abubuwan da suke faruwa, ana ɗaga tutocinta kuma sannan ana neman tallafi a gare ta. Sannan su ma kuma mabuɗa shafukan sada zumunta na ƙasar Rasha sun ɗauka suna ta yin posting. Shugaban ƙasar Rasha shi kuma ya duba ga wannan al'amuran, ya yi magana ga manyan baƙi zuwa ga shugaban ƙasar Najeriya. Ya faɗi masa cewa a duba wa talakawa akan abin da ake musu na wannan mulkin kama karyar kafin ya waiwaice su. Ga kaɗan daga cikin tattaunawar da aka yi ga shugaban Rasha a kan abin da ke faruwa a
The spokesperson of the Nigerian president, Ajuri Ngelale, said that the president will make the speech at around 7 a.m. local time. This comes as the third day of the cost of living protests are being held by some Nigerians across the country.
Gwamnatin ƙasar Paris ita ma ta yi duba ga al'amuran da suke faruwa a ƙasar Najeriya, wanda kuma ita ma ta yi nuni kuma sannan ta yi magana kuma ta ba da shawarwari, kuma sannan duba ga shawarar da ta bayar tana yin magana ne kamar mai harshen damo ga shugaban ƙasa, wato Bola Ahmed Tinubu. Shi ma ga bidiyo kamar haka wanda aka tattauna ga 'yan jaridu na can ƙasar Faransa. Ga bidiyo kamar haka, ku biyo mu.
Бедные люди Нигерии подают свою просьбу президенту России, но при этом, похоже, в Нигерии распространяется мнение, что Владимир Путин им помог. Но это президент Нигерии Бола Ахмад Тинубу. Он выступит завтра утром. Пусть Бог восстановит страну.
Shugaban ƙasar Koriya shi ma ya yi duba ga dukkanin al'amuran da suke faruwa, domin dama su sun samu haɗin gwiwa da shi da shugaban ƙasar Rasha domin tattaunawa ga dukkanin al'amuran da ke faruwa, kuma sun samu haɗin kai da zaman lafiya ga wannan ƙasashe guda biyu. Shi ma kuma ya yi gargaɗi ga shugaban ƙasar Najeriya domin a dubawa talakawan Najeriya kafin kuma su waiwayo. Idan har ba a dubawa talakawan Najeriya ba, to za su waiwayo, za a yi yaƙin duniya na uku a cikin ƙasar Najeriya. Shugaban ƙasar Rasha shi ma kuma ya ƙara da cewa eh, Kim Jong Un ya yi gaskiya, domin kan gaskiya ba zai yiwu a dinga takurawa talakawan Najeriya ba, kuma Najeriya ƙasar 'yanci ce kuma ƙasar noma ce, kuma sannan a ce abinci yana yi musu wahala. To mai saurare, sannan kuma ga wata cikakkiyar hujja da take nuna zanga-zangar da aka yi a jiya misalin ƙarfe 10 na safiya zuwa misalin ƙarfe 5 a jihar Kano da ma kuma sauran wasu jihohi da ke faɗin Najeriya, wanda an yi harbe-harbe da dama, an kakkashe mutane da dama a cikin faɗin Najeriya, wanda an kashe mutane babu adadi. Mai saurare, ka biyo mu, shi ma ga hujja.
Yau fa an yi asarar rayuka a jihar Kano da har yanzu babu wanda ya san adadinsu. Wannan da kuke gani bidiyon 'yan zanga-zanga ne suna tafiya suna ɗaga ganyaye a hannunsu, wanda kwatsam kamar ta gani motar 'yan sanda ta far musu tana harbin su. A nan kuma ba sai an gaya muku ina ne nan, kun san State Road ne, a inda 'yan sanda suka rarako su suna watsa musu tear gas suna duka. Anguwar Rijiyar Lemo ko har da ɗan shekara 8 aka harbe. Wannan yaron ya fito daga masallaci aka harbe shi. Wannan bawan Allah da bakin shi faɗa ya ce yana gida ya leko aka harbe shi. Kai in taƙaice muku dai, wallahi tallahi mai bani labarin ƙarfe 9:30 yana turo min voice note ina jin ƙarar bindiga a wajen. Kuma duka wannan na faruwa ne a unguwar Rijiyar Lemo. Wannan ɗaya daga cikin 'yan sandan da aka ce ya kashe kimanin mutane takwas kenan a unguwar Rijiyar Lemo allegedly. Akwai hotuna da kuma videos ɗin jini da ba zan taɓa iya saka muku a nan ba. Duk mai son ya ga abubuwan jini ko na abubuwan da aka yi kashe-kashen ya je ya duba page na story na Instagram. Gaskiya yar Allah, wannan abin da 'yan sanda suke yi cin zali ne. An daina watsa masu zanga-zanga tear gas, an daina watsa musu ruwan zafi, sai dai a dinga harbe su ana kashe su kamar 'yan tsaki. An ce dai gobe ranar Lahadi kenan Baba Bola zai fito ya sanar wa 'yan Najeriya sanarwa. Don haka muna buƙata a yi wa waɗanda aka kashe a lokacin zanga-zangar nan adalci domin ba su kashe kowa ba. Allah ya sa mu dace.